Danna subscribe, sannan sai ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen Hikima TV da zarar mun ɗora.
Saƙonnin da aka tura a WhatsApp za su iya ɓacewa bayan kwana 7. Manhajar WhatsApp za ta fito da wani sabon tsari wanda za ta baiwa masu amfani da ita damar ɓacewar saƙonnin da aka tura ko kuma suka tura bayan mako guda, wato kwana 7. Manhajar ta WhatsApp, wanda mallaki ce ga mai shafin Facebook, tana da mutane sama da biliyan 2 a faɗin duniya. Haka kuma kamfanin ya ce wannan mataki da zai ɗauka zai taimaka wajen sirrinta saƙonnin da aka aika. Sai dai manhajar ta ce waɗanda aka yi aikawa saƙon za su iya yin screenshot ko kuma su ɗauki hoton saƙon da aka turo musu su kuma sake aika shi zuwa wanda ya turo domin kada ta goge musu. Ana sa ran a ƙarshen watan Nuwamba ne masu amfani da wannan manhaja ta WhatsApp za su fara amfani da wannan tsarin. A wani shafi na intanet, kamfanin ya bayyana cewa mutum zai iya sakawa bayan mako guda saƙonnin wayarsa su ɓace domin baiwa mutum sanyin zuciya kuma da cewar saƙonnin ba za su zauna dindindin ba. A watan Afrilu na shekara 2019, shugaban kamfanin Facebook wato Mark Zuckerberg, wanda shine yake da mallakin kamfanin Facebook WhatsApp, ya yi alƙawarin yin sauye-sauye da dama da kuma kawo tsare-tsare ga shafukansa na sada zumunta kamar su Facebook, WhatsApp, Instagram da dai sauransu. Kamfanin kuma yana so ya haɗe manhajojin aika saƙo inda za a game WhatsApp da kuma Instagram da Facebook sannan kuma da Messenger su zama ana iya musayar bayanai a tsakaninsu. Wannan tsari da kamfanin WhatsApp ya ƙirƙiro sabo wanda zai baka dama, misali ka aika saƙo ko kuma ka tura wani saƙo, sai ka goge, sai ka shirya saƙon naka ko kuma ka tsara saƙon naka ta yanda sai bayan kwana kaza saƙon ya goge kansa. Tsarin da za su fidda tun wannan tsari da aka jima ana yin sa a manhajar Telegram da kuma irin su Snapchat, wanda za ka iya aika saƙo kuma ka umarci saƙon lokaci kaza ya goge kansa da kansa, wanda ba zai ba wa wannan wanda aka tura wa saƙon ba ya yi saving na saƙon ko kuma ya ajiye saƙon. Wannan dai shine tsarin da Facebook da WhatsApp za su fidda shi a wannan tsarin a ƙarshen wannan wata. Saboda haka, me ra'ayinku akan wannan tsari? Shin tsarin ya dace ko kuma akwai gyara? To mu dai muna ganin wannan abu ne mai kyau wanda ba dama wani ya ajiye wani bayanan ka ko wani abu, kuma ko da kun tuttura saƙo between kai da wani abokinka da sauransu, chatting da sauransu, to zai iya bayan mako guda dai zaka nemi saƙon ka rasa shi. Sai dai kuma shi kansa WhatsApp ɗin ya bada dama ko kuma ya baka dama zaka iya ɗaukan hoton. Idan ka ɗauki hoton sai ka ajiye shi, ka yi screenshot na hoton abin da ka yi, ko kuma ka sake ka yi copy na rubutun ka sake tura wanda ya turo ma, to anan ne zaka samu damar ajiye shi. Wannan dai shine ɗan takaitaccen bayani akan wannan ɗan takaitaccen labari da akan WhatsApp kenan. Da fatan kun ji daɗin sa, Allah kuma ya tabbatar da alkhairi. Ƙarshen wannan shiri kenan. Da fatan za ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode.